Wasu masu ƙwacen waya a garin Onitsha, jihar Anambra, sun gamu da ajalinsu yayin da suke ƙoƙarin yin ƙwacen waya a wajen wata
Da kuke ganin sama shi na musamman ne, domin an ce wai rijiyar lemo ba ta shiga, shi ma gashi ya zo wato hannun 'yan sanda. Sai da ma ya jiyo mutane guda biyu rauni, yanzu haka suna asibiti. Na mutum uku kafin ma ya zo hannu. Da me aka kama ka?
Da wuka aka.
Kowa ya faɗi nasa da ƙarfi. Da me naka?
Da wuka da waya.
Kaifa? Kaifa?
Wuka da tawa.
Da ƙarfi.
Adda. Dan buda.
Kawai faɗi.
Dan buda. Wuka. Wuka. Kokara.
Kaifa?
Dan buda.
Da ƙarfi.
Tawa.
Na?
Tawa. Dan buda.
To.
Dan buda.
To.
Dan buda da wuka.
To wannan da kuke ganin sama shi na musamman ne, domin an ce wai rijiyar lemo ba ta shiga, shi ma gashi ya zo wato hannun 'yan sanda. Sai da ma ya jiyo mutane guda biyu rauni, yanzu haka suna asibiti. Na? Mutum uku kafin ma ya zo hannu, gashi nan kuna ji. Kaifa?
Wuka. Wuka.
Na?
Wuka.
To.
Wuka ce.
Da ƙarfi.
Zartu.
Na?
Zartu.
To.
Wuka ce. Wuka ce. Wuka ce. Wuka ce. Wuka ce.
Na?
Wuka.
Kaifa?
Wuka. Taba.
Na?
Taba.
To kaifa?
Wuka ce. Adda ce. Wuka.
Kamar da jaridar Aminiya ta rawaito cewa wata budurwa tana cikin tafiya da jakarta ta hannu da wayarta, kawai sai waɗannan barayin mu a waya suka zo suka faka da adaidaita sahu, suka fauce wannan jaka, sannan suka ruga da gudu suka shiga adaidaita sahun su za su tsere. Sai dai kash, ƙarar kwana bayan da mai tuka mashin ɗin, wanda shine direban waɗannan barayi, bai yi ba, mashin ɗin ya ki tashi. Yayin da ta fara kururuwa, wasu matasa da ke lodi a tashar mota da ke kusa daga wajen suka jiyo suka kawo mata ɗauki. Dandanan suka yi waɗannan ɓarayi ƙofar rago, kafin ka ce mai wannan sun musu laga-laga. Sai dai kuma wasu fusatattu daga cikin matasa ɗin sun je sun nemo taya, yayin da wasu suka je suka nemo fetur, aka zo aka zuba akan waɗannan matasa guda uku aka cinna musu wuta. Sai dai ƙwaya ɗaya daga cikinsu ya samu damar tserewa, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ya tabbatar da hakan, amma ƙwaya biyun tuni an ƙone su. Nake cewa irin wannan mataki da waɗannan mutane suka ɗauka, duk da kasancewar matakin kisa kuskure ne, domin laifin da suka yi watakila bai kai ga a yi kisa ba, duk da yake mutane suna cewa idan suka miƙa hukuma, hukuma ɗin sakin su take, ma'ana mutane ba sa gamsuwa da irin hukuncin da hukuma take wa masu ƙwacen waya. Kuma ma mutane suna cewa ai masu ƙwacen waya idan suka tsiya wanda suke so su zalunta, kashe shi suke yi, domin wasu ma ba waya suke fara kwata ba, fara kashe mutum suke ba tare da sun yi magana ba kafin ma su ɗauke wayarsa. Misali, a jihar Kano 'yan kwacen waya sun kashe mutane da dama. Daga cikin wanda zan iya tunawa har da wani ƙwararren likita wanda suka kashe shi a unguwar Kabuga, sannan suka ɗauke masa waya. Haka kuma ma Malam Abdulmuttalib, ɗaya daga cikin shahararrun malaman sunna wanda ya fice wajen iya bada sako, ya bada labarin wani bawan Allah wanda mutum ne sananne a wajensa, 'yan kwacen waya suka kashe shi suka ɗauke masa waya. Baya ga haka, malam ya zargi al'ummar mu ta yadda 'yan kwacen waya mutum biyu ko uku za su zo cikin taron jama'a su tare hanya, kamar yadda yake faruwa a Kano akan danja, sukan tare mutane su ƙwace musu wayoyi. Duk taron mutanen da ke wajen, da masu tafiya a ƙasa, da masu mota, da masu tafiya a mashin, duka suna kallo, ba wanda zai iya cewa bari mu yi kukan kura, mu yi wa waɗannan ɓarayi ƙofar rago. Kowa sai sa ido, ƙarshe sai kaga an ƙwacewa mutane da yawa wayoyi, sannan waɗannan 'yan tsirarin yara sun gudu. Hakan ce ta sa malam ya bada wata shawara, yake cewa kyautuwa ya fara ɗaukar wannan matakin kafin a miƙawa jami'an tsaro waɗannan masu ƙwacen waya idan aka kama su.
Ta'aziyya da ɗaya daga cikin 'yan uwa, Umar Mojo, Malam Umar Mojo, wanda ya rasu sakamakon ƙwacen waya da 'yan sara suka. Abinda muke ta faɗa kenan kullum, wannan ɗabi'ar ƙaruwa take. A satin nan an kashe mutum a ƙofar Nasarawa, satin nan an kashe mutum a nan Fage, an kashe mutum a Jambulo, an kashe mutum a Brigade, duk dalilin wai ƙwatan waya. Kuma yaran nan 'ya'yanmu ne, kuma suna yawo a cikinmu, ko muna ganin su lokacin da suke fitowa da rana ko da magariba ko bayan isha'i. Wai yanzu ba za mu samu jaruman mutanen ba da za su yi kururuwa su rinka kama yaran nan da hannu suna karya su kafin su kai su wajen 'yan sanda? Har yaushe, har yaushe za mu zama mata marasa amfani? Yara biyar da wuka, Su fito su kori mutum 1000, mutum 100 a fashe. Su zo danja, kowa yana gudu, kowa ya kafa babur ɗinsa ya kulla motarsa. Kowa ya riƙa yawo da gora a cikin motarsa. Da irin wannan sun zo a babur ɗinka ka makale gorarka da wukarka. Da irin wannan sun zo a yi fakin a fito a tisa su. Ƙarya ce fa, yara ne ƙanana 'yan shalisho, yara ne ƙanana mahaukata wanda ba a hankalinsa suke ba. Ya mu masu hankali za su rinka mana illa? Kuma da an kama a karya, sannan a kai police station, ubansa ya je, in ma ubansa mai kuɗi ne, inda wani babba da ya ɗaure ma gindi ya zo ya ɗauko shi a karye. A yi haka ɗaya, biyu, uku a unguwa, kaga za a yi. Ba gagararre fa sai bararre. Duk wanda kaga ya gagara, wallahi barinsa aka yi. Mu al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah ya ce duna malihi fa huwa shahidun.
Man qutila. Man qutila.
Duna irdihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe yana kare dukiyarsa yayi shahada. Wanda aka kashe yana kare mutuncinsa yayi shahada. An ba mu wannan amana allura mu ƙiji tsoro don mu tinkari dukkan wani maɓarnaci. Mu hana shi barna da ƙarfin tsiya, amma mun zama mata. Dama haka Yahudawa suka ce lokacin da suka ci Baitul Maqdis, suka kakkarya, suka ƙoƙƙona masallaci. Salib, lokacin da manya-manyan kiristoci da suka kai yaƙi suka ƙwace Baitul Maqdis, suka ƙona masallatai, suka ƙona ƙur'anai, shugabansu ya ce aje a kai ni kabarin Abu Ayyub al-Ansari. Ya je ya zauna a gaban shi, ya ce ƙum, tashi, yadda ki kabarinsa da sanda, ya ce tashi Salahuddin, kai kabarin Salahuddin, ya ce tashi Salahuddin al-Ayyubi, ga maza yanzu sun zo, Muhammadu mata wa khalla banat. Ya ce Annabi Muhammad ya mutu ya bar mata a bayan shi, wa'annan da kuka bari mata ne, kuma wallahi mun tabbata mata in a garurukan mu ana mana wannan abu. Ya kamata a ce mu kawo ƙarshen wannan ta kowane hanya. Ni kwamitocin samari a unguwanmu, mu shirin ko ta kwana a kowane lokaci. Babu wani magana gudu ka je ina. A tsaya a yi maganin wannan abun. Amma an kashe likita, an kashe wane, an kashe wane, an kashe wane, haka za a yi ta yi. Duk mutane masu amfani da a cikin al'umma rinka kashe su. Ya Allah, Allah ka ba mu ƙarfin gwiwa da za mu tunkari wannan matsala. Allah ka ba mu jarumtar da za mu yi maganin wannan shaidanci. Ubangiji madaukakin sarki ka sa mana ƙwarin gwiwa a cikin zukatanmu, mu yi maganin ɓarnar da take tsakankaninmu.
To fa ƴan uwa, kun ji abin da malam ya faɗa. Kuma idan muka duba abin da idon basira, za mu ga cewa ƴan ƙwacen waya sun cancanci hukuncin da ya wuce haka ma. Domin kuwa duk wanda za su ƙwace waya galibi sukan raunata shi, su lahanta, wani lokacin ma su kashe. Da wannan muke ganin cewa ƴan ƙwacen waya ɗin nan wato ƴan fashi ne, ba su da maraba da kowane irin ɗan fashi da aka sani a wannan duniyar. Idan za a kama ɗan fashin da yake tara hanya, babbar hanya da bindiga ya ƙwace wa mutane kuɗi, ya zama da cewa wannan ɗan fashin hukuncinsa shine a bindige shi. Me zai sa ba za a riƙa bindige ƴan ƙwacen waya ba? Domin su ma fashi da makami suke yi. A kwanakin baya akwai wata baiwar Allah wacce wani ɗan ƙwacen waya ya ƙwanƙwasa mata ƙofa. Tana buɗe ƙofa ya zaro wuƙa ya nuna mata, ya ce ta kawo wayarta. Bisa taimakon Allah ta yi ihu, mutane suka kama shi. Kaga wannan yana nuni da cewa ƴan ƙwacen waya ɗin nan in ba a tasar musu ba, wata ran nan gaba gidajen mutane za su riƙa haurawa. Da haka yana da kyau hukuma ta ɗauki mataki. Sai dai a kullum nakan ce wani lokacin matakin kamawa a ɗaure ko wani mataki makamancin haka da hukuma take gani ba shine zai mana maganin waɗannan matsalolin ba. Babban abin da zai mana maganin waɗannan matsalolin shine samar da ingantaccen ilimi ga matasa, samar musu da aikin yi. Waɗannan abu biyun su ne mafi muhimmancin abin da ke gyara al'umma. Na faɗi wannan ne saboda kasancewar talauci shine mafi girman abin da yake angiza matasa zuwa cikin shaye-shaye da sace-sace da mafi yawa daga cikin laifuka. A kwana-kwanan nan wani gidan rediyo yana yin shiri, sai wata mata ta yi kira take cewa dole 'ya'yanmu su yi ƙwacen waya, dole 'ya'yanmu su yi satar waya domin su samu mana abin da za mu ci. Ma'ana mazajensu sun gudu sun bar su. Da yawa daga cikin irin waɗannan matasan ƙuncin rayuwa, babu aikin yi. Wani ubansa ya gajiya, wani ma mahaifinsa ya tsere, wani ga uban a garin amma ya riga ya tsufa, ba zai iya wani amfani ba. To yunwa da ƙishirwa ta ci shi, yunwa da ƙishirwa ta raunana iyaye da ƴan uwansa.
In ya rasa me zai yi, ba shi da aikin yi, duk inda ya je ana tsangwamarsa, ko ina ya je ba wani mai ƙaunarsa, ba wani ƙirji da zai jawo shi ya rungume shi ya ji ɗuminsa, ba wani mai bashi ruwan sanyi, ba wani mai sauƙaƙa masa a cikin wannan rayuwar. Idan ƙwaƙwalwarsa ta buga, komai yana iya yi. Don haka duk abin da ya samu al'ummar mu ma iya cewa ita ta jawo kanta. Wannan masifar rowa kowa ya ta kansa da muke ciki ba ƙaramin bala'i ta jawo mana ba. Wannan tsari na kwaminisanci da mutane suka ɗauko suka yafa a ka, komai kuɗi, komai na kuɗi ne, ba wani mai jin kai a cikin al'umma. Duk abin da mutum zai ma sai ka ba shi kuɗi. In ba ka da kuɗi ba za ka rayu ba a cikin wannan al'ummar. Wannan zai iya jawo mana kowace irin musiba da kowane irin ta'addanci. Da haka wajibi ne hukuma ta riƙa ɗaukar matasa aiki, mutane mawadata su riƙa taimakon masu ƙaramin ƙarfi, musamman a cikin dangi. Kar ka bar wani naka a wahalce, kai a cikin yalwa. To da haka wajibi ne al'umma ta farka, ita ma hukuma ta farka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya shiryar da al'umman mu, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.